Wannan malamai suka ce wannan aya ta sauka ne ga lansara mutanen Madina. Ku cika ni'imomin Allah da Allah ya muku, tuna su. Idh kuntum a'da'an fa allafa baina qulubikum. A inda kun kasance abokan gaba, sai Allah ya haɗa kawukan. Ausu da Khazraj da ba sa shiri, ba sa ga miciji. Ko yana neman siyada. Yahudawa suka tamfatsama cikinsu wajen warware, wajen kawo cikas a cikin haɗin kansu. To sun gane idan Larabawa suka haɗa kai, an gama da su. Wayannan ƙabilu suka kama wannan, wannan ƙabilu suka kama wannan. To kai ma kai hankali, a kul wani ya kama ka ko wasu jama'a suka kama ka don a kawo tarnaki a bisa tafiya ta addinin musulunci. In ka ga ana maka umarni, ana baka tafinta, ana baka shawara a gurin da kake kai kaza, to ka san tafiya ba ta Allah bace. Kar ka daune baka umarni a bisa yadda kake sallah, yadda kake bautawa Allah, in ba Allah da manzansa ba. Amma muddin ka samu abu na uku, to ya zama shaitan. Allah ya kiyashe mu. Fa asbahtum bi ni'mati ikhwana. Daga cikin ni'imomin Ubangiji da Allah ya musu, fa asbahtum, kuka zama ikhwanan, yan uwa. Bi ma'ana in akwai ukhuwa, brotherhood, yan uwantaka, babu tafarruq, babu rarraba kai. Wanda yan uwa ba san su da rarraba kai ba. In ku ba ku zama yan uwa ba, ku zama masu rarraba kai. Ana yaƙi da juna, ana cin mutuncin juna, ana ɓata juna. Amma muddin aka samu yan uwantaka, to an yaƙi da wannan mummunan al'amari wanda shi ke kawo ƙarshen mutane. Allah ya kiyashe mu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar. Bacin kun kasance akan bakin rami, wanda ramin nan in ba ku ankara ba, nan da nan za ku faɗa. Rami ne ƙato na wuta, mutum kafarsa ta kusa faɗawa ciki. Mutum motsi ɗaya zai yi, bai ankara ba, sai faɗa ciki. Fa anqadhakum minha, Allah ya ceto ku daga cikin wannan wuta. Allah yana tunawa mutanen Madina ni'imar da Allah ya musu. Yasa malamai suka ce ya halatta mutum ka tuna masa ni'imar da kai masa, ba dan gori ba, dan ka dawo da shi kan hanya. Dan ka dawo da shi kan hanya, musamman in ya balle ya shiga wata hanya ta daban. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati la'allakum tahtadun. A bisa irin wannan manufofi da wannan tsari da irin wannan misali, irin yadda Allah ya faɗi wannan, yubayyinu lakum ayati, Allah ke bayyana muku ayoyinsa don ku gane girmansa, ku gane darajar addinin musulunci, ku gane darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, la'allakum tahtaduna, ko da kwa samu shirya. Allah ka ba mu shirya. Wayannan bayanai da muka ɗauka, za mu ɗauki wasu daga ciki wayanda suke da buƙatar sharhi, a ɗan ƙara sharhi a taƙaice. Faɗin tabaraka wa ta'ala, lima tasudduna an sabilillah, ya ahlal kitab, lima tasudduna an sabilillah. Malamai suka ce tasudduna an sabilillah, wato kuna toshe addinin Allah. Malamai suka ce dinullahi alladhi huwa al-islam. Wani suka ce rasulullah, wato ana hana mutane Larabawa, Yahuda suna hana Larabawa ganin ma'aikin sallam ko jin labarinsa, kuma haka Yahuda suna hana ƴan uwansu bincike ga ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, ba sa yadda ka san wane ne annabi, saboda hasada da keta da mugunta. A duk lokacin da aka san ma'aikin sallam, to kashinsa ya bushe, za a watsar da addininsu, za a daina ganin darajarsu. To da mutanen Qurayshawa suna ganin girmansu, ahlu kitabi ne, ai suna ba da labarin aljanna da wuta. Su Qurayshawa da masu bauta gumaka ba su da wannan labari, ba su da aljanna, ba su da wuta, ba san Allah ba, gumakai gare su. Da cewa sun ce suna da littafi, Allah kuma musu da annabi, suna ganin darajarsu da kima. Yasa lokacin da suke so su kore ma'aikin sallam, suka tura wasu daga cikin manya-manyan su zuwa ƙasar Madina a samu Yahudawa, suka ce akwai annabi, wani ɗan gidan yana da'awar annabtaka, me kuke gani? Muna so mu san gaskiya ne ko ƙarya ne. Shine suka ba su tambayoyi guda uku, tambaye shi, in ya ba da amsa to annabi ne. Inda a ce Qurayshawa ba sa ganin girman Yahuda, ba su tura ba. To sai kasance Yahudawan nan sun samu wani power, su ake jin maganarsa a garin Madina. To in ka zo, ya labarin annabin ƙarshen zamani shine Muhammadu, ya ku rabu da shi, ba sai kun je wajensa ba, kada ku kasa kunne. Haka wannan mugunta ce da hasada da kita. Fadin tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu ittaqullah. Ibn Abbas yake cewa idan kan ce ya ayyuhal ladina amanu fasghu ilaiha adhanakum, ka kasa kunne ka ji.
In ma umarni ne za a umarce ka ka aikata na alkhairi, ko hani za a hane ka, kar ka aikata abin nan saboda ba shi da kyau. Ibn Jarir Tabari yake faɗa: ayya ma'shara man sadaqa Allah wa rasula, ya ko jama'a da kuka imani da Allah da manzansa, ittaqullah, ku ji tsoron Allah, ay khafullah, ku ji tsoron Allah, wa raqibuhu bi ta'atihi wa ijtinabi ma'asi. Lalle ku kula da abin da Ubangiji ya umarce ku da shi na daga ibada, ku aikata, abin da ya hane ku, ku hannu. Haqqa tuqatihi, haqqa khawfihi, iyakacin yadda zaka yi tsoron Allah. Zan ba da misali da a wani abu ne dan adam yake ta karkarewa yake aikatawa. Dan daga sata a nan nan ka huta ku yawa liman. Wani abu ne mutum yake ta karkarewa yake nuna karfinsa banda cin abinci? Cin abinci mutum ta karkare shi zai iya halaka, ko ba haka ba? Sai me? Neman kuɗi. To wannan shi ma ana ƙure mutum. Amma misali ɗan kaɗan, gudu gudu. Yanzu da inda za a ce duk da azumin nan kaga wani sun kwanta sun kashin gida, inda za a ce ga masallacin nan akwai 500,000 biyar za a bayar, wanda kan da gama magana za a ga fur an tsallake katanga. 500,000, masha Allah, Allah ba ku irinta fiye da haka, Allah azurta ku gaba kiɗa. Mutum tuni zai kayan sallah wa iyali, masha Allah. An ce shadda ta yi tsada, takalmi ba magana. Allah kawo sauƙi. Za ga yadda mutum zai ta karkare ya fita a guje, ya ga in ya tsaya ya ta haki, amma dai ya ta karkare. To ta karkare wadda ake so mutum ya ta karkare iyakacin karfinsa, ko da dai zai fita, ka ji tsoron Allah ya bisa haka. Wajen ibada ka yi ta ƙarshe iyakacin iyawarka. Za mu yi sallar magariba, ka yi ta ka burge Ubangiji Allah, ba a burge shi. To in za ka burge, in zai yi ka burge Allah, kai ka burge shi. Azumin nan duk abin da ka san zai bata maka shi, ya mai da azumin ka gibi, kada ka yi. Shine haqqa tuqati, ka ƙure ƙarshe makura. Ina ne ƙarfin ka ƙarshe? 70, je ka 70. A kulka tsaya a 50, baka ji haqqa tuqati ba. Wato muddin za ka yi kawa 100 bisa 100, je ka, a kulka tsaya a 20. In ka tsaya a 20, Allah ba ya so. Haka wannan babban aiki ne. Amma mun ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya, mun kashin gida, muna sallama yadda muke so, Allahu akbar, Allahu akbar, salamu alaikum. Sai ka ce amarya, barakallahu fika, Allah baka amarya guda biyu. Malam, haka muke wa Allah. Sai ga muna Allah wayo, ba ma zage ƙarfinmu wajen ibada. To haqqa tuqatihi, yau ta yake fada, lalle mutum ya bawa Allah iyakacin ƙarfinsa. Shine me ake nufi? Huwa an yuta'a fala yu'sa. Shine abu Allah ya masa biya, ba za a sabe shi. Wa yushkara fala yakfur, a gode masa ba za a kafirce masa ba bisa ni'imominsa. Wa yuzkar fala yunsa, a dinga tana shi ko da yaushe, ba za a manta da shi ba. To haka ana mantawa da Allah, ba magana, ba a samu haƙƙar taqwa ba. Ya sake faɗa a cikin wani bayani, ya kawo hadisi daga Zubaid bin Murra zuwa Ibn Mas'ud, Allah ƙayyada a gare shi, inda Allah ya ce ittaqullaha haqqa tuqati, yake cewa an yuta'a fala yu'sa. Wato ma'anar haqqa tuqati kenan, kai wa Allah biya a kul ka saba masa. In ka saba masa baka samu haqqa taqwa ba, hakikanin tsoron Allah. An yuzkara fala yunsa, a ambaci Allah ko da yaushe, kada a manta shi. Sannan wa yushkara wala yakfur, a gode wa Allah, kada a kafirce masa. Hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗi kalmomi masu zafi, ya aibanta at-tafruqa, shine rarraba kai cikin al'umma, samun magana biyu, two faces, fuska biyu, zuciya biyu, a kasance ana zama amma ba da zuciya ɗaya ba. So da wannan musifar da zai haifar, Allah kada san me zai haifar. Musulmi ba samu ƙarfi ba, ba samu kalma ɗaya ba, za a rarraba musu kai, za su dinga yaƙin juna yadda aka yi a garin Andalus da garin musulmi. Abin tausayi da musulunci ya shiga, kuɗi kaɗai sai ya raba kan musulmi, kuɗi kawai. Yanzu fati ma take raba fati. Nake faɗa wani lokaci, sai ga malami yana wata fati, ɗaliban suna wata fati. Ina bai iya wa ɗalibai? Za ga malamin suke nuna ga fatin malam, suna malam kamfen, shi ma ya shigo. Ba biyayya. Kaga mahaifi yana bin wata fati, ƴaƴa suna wata fati, ina biyayya ga iyaye akan abin duniya? Sun rarrabu. Amma lokacin da musulunci ya zo ya tabbatar da wahda, unity, haɗin kai, Ɗan ƙaramin misali wanda zan bayar, labari tsakanin Jabir bin Abdullahi da mahaifinsa. Lokacin da aka buga kuge na yaƙin Uhudu, Jabir bin Abdullahi yana so fita, babansa ma yana so fita. Ya ce da ɗan, ya ce, "Kaga na tsufa, idan na tafi yaƙi a kashe ni, kai ga samartaka ta zo maka da ƙarfinka, za a kula min da 'ya'yana mata. Amma idan ka tafi a kashe ka, ban iya kula da su ba." Irin wannan amsa ya bashi, Jabir bin Abdullahi haƙura. Amma da baban da ɗan duk so suke tafi jihadi fi sabilillah. Da a yanzu ne mutuwa za a yi, to ai ku ne kuka samu shekaru, ma shekara 70, 60, ga an rage tafiya ko? Ku je jihadi. Shi ɗan yana nan, "Baba, yanzu in aka tafi na tafi, wa zai kula maka da 'ya'yanka?" Kashi zai kawo. Amma baban shi kawo wannan hujjar, ba ɗan ba. Dole kada mutum ya kuskure ya faɗa cikin irin wannan musiba. To shari'a ta mana magana faɗa mai ƙarfi akan kada mu kuskura mu rarraba kai. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mu riƙo da igiya Allah, hablullahi almatin, addinin musulunci, mu riƙo da ma'aikin sallam da shari'arsa. Wala tatafarraqu, wala tafarraqu, kada ka san kaina wajen fassara, kada ka fassara da ba ta da sources a cikin kitabu da sunna, ba ta da asali. Kawai na ci abinci na ƙoshi, na fassara abin da na ga dama, ta ɗora jama'a kan hanyar da na ga dama a bisa son zuciya. To wani an kawo tafarruq, an kawo furqa, an kawo deviation, an kautar da mutane daga barin hanya mai kyau. Allah ke cewa wala takunu kallazina tafarraqu wa ikhtalafu min ba'di ma ja'ahum bayyinat. Kar ku kasance kamar waɗanda tafarraqu, suka rarraba, bacin gaskiya ta zo musu. Ulaika lahum azabun azim. Wato duk wanda gaskiya ta zo masa ya rarraba kai, ya bar hanyar nan, hakika ya hasara. Allah ya sake cewa allazina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id. Ka suka samu saɓani a cikin littafi, bacin littafi ya zo musu, lafi shiqaqin ba'id. Ba a samun saɓani, ba a san saɓani a cikin musulunci. A kullum aka samu saɓani a cikin musulunci. Saɓanin in ya kasance na furu'a ne, mai sauƙi ne. Mai furu'a? Saɓani akan sunna ko ba sunna ba. Amma illar da ba a so a samu saɓani a cikin usul, kamar a ɗauki wani aiki da ba wanda zai iya sai Allah, a ba wani mahaluki. Wani ce ya halatta, wani ce bai halatta ba. Ko mutumin ya san ba wanda zai iya sai Allah. Wani an taɓo mai pillars, ginshiki na addinin gaba gida. Muna da rukunai guda biyar, mun ce a shida ne, mun ce bakwai ne, ce a sun yawa, mai da su biyu. Ha, wannan babban saɓani ne. Irin yadda muke samun masu wa'azin kan turame a da, su rage sallah, ana ji ana gani, ba sai ma an kira sallah ba. Na'am, kiran sallah sunna ce, wasu wani sunna mu'akkada a cikin gari, a bayan gari sunna. Kana tafiya cikin sahara ka kira sallah ko baka kira ba komai, amma sunna ce in kai. Kala kada mutum ya faɗa cikin irin wannan. Allah ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Kada a dinga samun jayayya tsakanin kisa. Yadda malaman suke jayayya ba alheri ba ne. Ko da kana da gaskiya, kai dai sauke tsage ta kai gaba, ba sai ka buɗe hanyar jayayya da wani ba, ba sai ka faɗi sunan wani ba. Ko da a cikin jayayyar nan za ka faɗi sunan wani, ka ci namansa baya nan, ka giba da shi. Garin gyaran gira an taɓa idanu, an rasa ido. To bai kamata a ce an samu irin wannan matsalar ba. Idan aka samu jayayya, fatafshalu wa tadhhaba rihukum, sai ku ɗaiɗaita, ya kasance ba ku da wata daraja, ba ku da wata kima, ba a ganin maza-maza ku, ba a ganin motsin ku, ba a ganin strength ɗinku, ba ku da power. Yadda muka yi da yau a cikin masallacin nan, inda za a ce za a ƙara minti 30 bayan tashi, sai wasu daga can sai su fita, wasu daga su fita, shikenan. Ku tsaya, ku tsaya, sun tafi. Hisa ba a san jayayya a addinin Allah. Ana son biyayya a bisa tsarin Allah da manzansa. Ana son loyalty.
To yanzu daga cikin abin da aka ɓata mu shine ba biyayya addinin musulunci, ba biyayya ga malamanmu, ba biyayya ga tsarin addinin kansa. An koya mutum yadda mutum zai bokare aya ko hadisi ya fassara wani abu daban. To mutum na wannan hanya hakika zai hasara, zai fada inda ba su. Allah sake cewa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u. Lalle wannan musulunci shine hanya mai kakkiya ta Ubangiji, fattabi'u, ku bi shi. Wa anna hadha sirati mustaqiman sallam wata rana ya zana layi addinin Abdullah ibn Mas'ud, ya zana layi ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'u wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Ya zana wasu layi daga gefa, dama da hagu, dama da hagu, dama da hagu. Ce wannan shine subul shaitan, hanyar shaitan. A bisa kowace hanya akwai shaitan yana kira da tutarsa, yana kiran jama'a zuwa ga hanya. Hanya Allah ɗaya ce. Bisa gaskiya la ta jazza, gaskiya ba ta kasuwa gida biyu, dole akwai wanda ba daidai ba. To kar ka faɗa hanyoyin wanda yake akwai shaitan yana kiran jama'a. Wa anna aqimud dina la tafarraqu fi. Lalle ku tabbata akan addini, ku samu istiqama akan addinin Allah, kada ku samu rarraba kai akan addinin Allah. A daina koya mutane karatu na musu, na jayayya, a dora mutane akan gwadabe, hanya dodar. Tabbas akwai lokacin da za a yi jayayya a kare, lokacin da a ce a kawo reference, a kawo littattafai, a kawo pages, akwai lokacin wani, amma ba ko da yaushe ba. Sai kasance mutum duk rayuwarsa ta ɗori ne akan me? Buge wancan, mangare wancan, jaye wannan, ka sanya shi a ƙasa, kai kai gaba. Su a koya addini, su a su gane hanyar shiga aljanna, su a kare kansu akan ukhuwa islamiyya, su a koya mu sunna, wani liman ka kafa, wajen makaranta ka buɗe wajen kare addinin Allah. An taɓa ana ta jayayya, ana ta surutu, ana cin naman juna. Daga cikin hadisai akwai hadisin da Abi Hurairah ya rawaito ga cikin Sahih Bukhari, hadisi mai lamba 666, ma Muslim ya rawaito shi hadisi mai lamba 563. An sallama yake cewa iyyakum madhann fa inna dhanna akdhabul hadith. Ku guji yawan zato, saboda zato shine zato, wato zato magana ce wacce take ta ƙarya. Ina zato kaza ne, ka gani ban gani ba, zato ne. In ka faɗa kayi me? Kadhib, kayi ƙarya. Tace wala tahassasu. Akwai mutum ya dinga kirdadan laifi sai ya zauna haka. Mutum na tafiya, wane wane ne, dama zai ko hagu, hagu zai, hagu zai, hagu zai, wasa ka. Kawai kaɗa kana duba rayuwar mutum, zai faɗi, zai tashi, zai mutu, zai rayu, zai arziki, zai talauci, wa ya saka? Mata lokaci. Kawai na nan yana filin yana hukunci da molan kansa, ya ɓata lokaci. Wala tajassasu, kada dinga spying, leƙen asiri, wane me yake yi, daga na ke dawowa, me sana'arsa, ya kullum yake canza riga ne, ya kullum ban taba ji yana ƙorafi ba, kullum baya ƙorafi, ko da yankan kai yake ne, wa saka yankan kai ya je yanka wani. Kullum sai shigo da bakar jaka a rufe ya shiga gida, me a cikin jakan, wa ya saka, ba ruwanka. Kuma yanzu abin da ake kenan, mun kware wajen wannan. To kada kai musulmi dan uwanka. Wala tanajishu, wannan harka ce ta yan kasuwanci. A kurka dinga ƙara kuɗin abin sayarwa, a kul ka ƙara kuɗin abin sayarwa. Sallah ta zo, me kun masu kuɗin mu su rage mana tufafin da ake saya da sallah, sai ka rasa an yi rage ko ba a rage ba, an ba da discount ko ba a bayar ba, babu labari. Sai kawai ga abinci ya yi sama, tufafi ya yi sama. Kuma sai a zo bayan sallah nan kare da shi wannan alhaji da ya ƙara kuɗin nan, ina alherin da ya samu, ina alherin da ya samu. To lallai mutum kada ya irin wannan ga 'yan uwansa. Wala ta hasadu, kar ku dinga hasada tsakaninku. Allah ya ba wani abin da Allah ya bani, kul kai masa hasada. Wala tabaghadu, kar ku dinga bagda, gaba da juna da kiyayya. Wala tadabaru, kada ku dinga juya wa ƴan uwanku baya. Masu hiran nan sai haƙuri kaɗan, yi haƙuri kaɗan, idan mun gama sai ku yi lecture. A kun kuke wannan. To da wannan me yake kawo gaba kiɗa rarraba kai. Ina maka hasada, Allah baka abin da Allah bai bani ba.
Ba ci ne ma Allah ya ban wani abu abin da Allah bai baka ba. Yanzu wanda suke mulkin mu, inda za ka ajiye su a layi, inda ƙarfi ne za su ji, da kokawa za su samu? A'a. Da ilimi za su samu? A'a. Da shekaru za su samu? A'a. Da jama'a za su samu? Ba su samu ba. Da kuɗi za su samu? Ba su samu ba. Akwai wanda fi su kuɗi. To ashe dai inda kake ganin wani ya fi ka, kai ma kana da abin da ka fi shi. Wani ƙwaƙwalwa Allah ya bashi, amma bashi da ƙarfin jiki. Wani ƙarfin jiki Allah ya bashi, idan an zo ana maganar ilimi da inda za a tsira, sai fitar da ku ya tsirtar da ku. Idan an zo ana maganar wa zai amfani da jiki don ya kare jikinsa, shi ɗin zai kare. Wani ba kwakwalwar, ba jikin, yana da masoya. To dan Allah ya sa wani ya fi ka, ka fi shi a wani ɓangaren, kar ka damu. Bai kamata a yi hasada ba, bai kamata a rarraba. Akwai hadisi na Abi Huraira makamancin wannan, a sallam yake cewa hakika Allah ya yarje muku abubuwa guda uku, ko baya son ku yi abubuwa guda uku. Ya yarje muku cewa ku bauta masa, kar ku yi tarayya da shi. A bauta wa Allah, kada a yi tarayya da shi, kada a yi shirka da shi. Sannan wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, shine ashahid. Ku yi riko da igiyar Allah, kada a rarraba, kada a rarraba kai. Sannan Allah yana kin a samu qila wa qal, kace nace, ka faɗa na faɗa, daga musu, daga musu sai bakin ciki, daga bakin ciki sai gaba, sai rikici, sai faɗa. Ba a san qila wa qal. Kasratu su'al, yawan tambaya mara amfani. Malam Allah cikin sai ya ce tambaya kwakwakwa, tambaya kure. Ba so ki sami ilimi ba, so ke kawai ya kure malam ko ya kure liman ko ya kure lecturer su. Shi sa zaka ilimin mutane baya albarka. Irin zuciyarsa irin yadda yake zama. Ka zo ka ɗauki ilimi mai albarka, to zuciyarka ya take. In zuciyarka kyakkyawa ce mai albarka, sai ka sami ilimin albarka. In zuciyarka ta rashin kunya ce, ta ba a isa ba, ka rena kowa, sai mutum ba ya samu wannan ilimin. Shi sa Allah baya ba da hasken ilimi ga wanda yake shiƙi ne. Wa shiƙi? Dan wuta. Ya kai zama dan wuta, girman kai ya fi ƙarfin a koya masa. To irin wannan abu ne mara kyau, kada Allah ya sa mu faɗa cikinsa. Wannan tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wasu malamai suka ce wannan aya mansukha ce, an goge ta saboda hukuncin da yake cikin ta mai tsauri ne. Idan ya kasance an yuta'a fala yu'sa, lalle mutum ya tafi biyayya ga Allah, a kullum saba Allah, kullum biyayya ga Allah, biyayya ga Allah, biyayya ga Allah, a kullum ka saba Allah. Wa an yushkara fala yakfur, a dan gode wa Allah kada a kafirce masa, a gode masa kada a kafirce masa, a gode masa kada a kafirce masa. Wa an yuzkara fala yunsa, a dinga ambatansa kada a manta da shi. Dan adam kuwa yasa a kira insan, dan adam insan mai yawan mantuwa, nan da nan zai manta, nan da nan zai manta. Kaga ashe mun faɗi wannan jarba. Ittaqullaha haqqa tuqatihi. Malamai suka ce wannan aya ta yi tsauri, sai aka goge ta, aka goge hukuncinta. Ai fattaqullaha mastata'tum, ita goge wannan ayar. Ku tsoron Allah daidai da za ku iya. To wani ya gyara zamansa, ina ce mastata'tum yadda za ka iya. To shi ma wannan idan mutum ya gane me ya kamata yi, zan ba da misali ɗaya. Idan ya kasance da aka ce mutum ya ji tsoron haƙƙa tuƙati, ya ji tsoron Allah haƙƙa tuƙati, iyakacin ƙarfinsa, abin ya masa tsauri, sai aka kawo masa kuma fattaqullaha mastata'tum, ka ji tsoron Allah daidai da zaka iya. To idan muminin gaske ne kai, kamata ya kai irin suwa, irin mutanen Badar, irin Sayyidina Uthman, mutanen Badar. Asalin yake cewa Allah ya duba zuwa ga zakata wanda suka ji yaƙin Badar, ya ce i'malu ma shi'tum, ku aikata abin da kuke so, faqad ghafartu lakum, na gafarta muku. Wato i'malu ma shi'tum, ko da kafirci ne ku yi. To amma mutanen Badar sai kafirci ba su yi ba. Sai dan Uthman ya ciyar, ya kawo, ya ciyar da jaishul usra, mayaƙan da su tafi yaƙin Tabuka, ya kawo da doki da abincin doki da kayan mahayi da komai da komai ya kawo. Wata rijiya a garin Madina malam, wani bai hude mai ita, ruwa ne mai daɗi mai sanyi, ya ishi jama'a, sai ya ga dama sai ya zo ya buɗe, in ya ga dama ya rufe. Ina wahal da musulmi, an sallaci da Allah ba zai saita. Tuni malam Sayyidina Uthman je sai ta. Irin wannan alkhairin Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ma darra Uthman ma fa'ala ba'da hadha al. Duk abin da Usman zai bai cuce shi ba. Ya daina sallah, ya daina azumi, kai hasali azumi yayi dore ya ci gaba da azumi aka kashe shi. Ya karatun Alqur'ani aka kashe shi, bawan Allah. To Allah ce fattaqullaha mastata'tum, akul kai sakaci. Akul ka dora kafa ɗaya kan ɗaya kace abin ai piece of cake, ka san piece of cake ai abin ne mai sauƙi. A wallahi ka jajirce mal. Wala tamutunna illa wa antum muslimun. Saboda akwai abubuwa da yawa a kewaye da kai da su hana ka cimma wannan burin. Abokai, gari in ka fito, waya, sana'ar da kake yi, neman kuɗi, harka da jama'a, harka da dukiya, duk wannan zai iya hana ka samu la tamutunna illa wa antum muslimun. Haka kana buƙatar yaƙi, kana buƙatar jajircewa. Allah ka samu dace. Wasu malamai suka ce wannan aya muhkama ce, ba mansukha bace. Waƙa abin da ake nufi ittaqullaha haqqa tuqatihi, wai tsoron Allah haƙiƙanin tsoronsa. Sannan sai mutum ya hada da wannan bayani fattaqullaha mastata'tum. Me ake nufi? Ƙarin bayani ne a bisa wannan. Fattaqullaha mastata'tum ta samu fassara haqqa tuqati. Kayi kayi ya kacin karfinka, Allah ya san inda istita'a ka take. To haka idan Allah ya san istita'ata 70 ne ƙarfi na, sai na 50. Haka na yi wa Allah yaudara kenan. Ƙarfi na 50 sai na 10. Ban kyautata ba. Haka idan Allah ya kisa na aljanna, laifin waye? Laifi na ne. Ko da Allah ya bani dama da capacity da power da strength da ƙwaƙwalwa yadda zan kai 50 ɗin nake zuwa. To ashe da har yanzu ana nan. Isa sallam yake cewa lokacin da Allah ya halicci aljanna da wuta, sai tura mala'ika Jibrilu ya ce je ka duba. Ya je ya ga aljanna, ya ce ai ba wanda zai ga aljanna face sai ya shige ta saboda kyawunta da kayan da yake ciki. Ya ce je ka wuta, ce wuta ba wanda zai ji labarin wuta sai ya gudu. Ya to sake komawa. Da ya koma aljanna ya je dawo, ya ce aka gani? Ya ce ai ba wanda zai ji labarin aljanna sai ya gudu. Duk wani abin ki shine aljanna. Duk wani tashin hankali, frustration, tension, headache, hypertension, duk shin shin ɗin su ne a wajen. Wallahi maka yaro an haife shi da hawa jini. Subhanallah. Subhanallah. Yaro ya zo duniya da hawa jini, shi aka yi rikici aka yi alahira ya zo. Allah ba ruwansa mal. Ya ce je ka wuta. Ya ce ai ba wanda zai ji labarin wuta sai ya shige ta. Duk abin da kake so, refreshment, hutawa, jin daɗi, bacci, kai da mai da mai da hakkin jama'a, ba wanda ya sai ya magana. To haka hanyar wuta take. Mutum ya ta busa sigarinsa, ya ta busa abin mayansa, ina wata duniya bai san inda yake ba. Sai bagtatan wa hum la yash'uruna, ya haɗu da mala'ikan mutuwa. To haka irin wannan, to lalle mutum ya kula irin wannan kada ya faɗi. Faɗin sa wala tamutunna illa wa antum muslimun. Akul kai da ka mutu face sai kana musulmi. Aka ce hafizu ala islamikum, mutum ya kare musuluncinsa. Eh, so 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 ne, amma san kai yafi kare musuluncin ka malam, kare sallaka, kare addininka. Kai wa'azin, kai wa'azin in za ka yi, amma kar ka damu da cewa sai wani sun gyara kai baka gyaru. A kai ka gyaru farko. A duk lokacin da ka faɗa wata falala, fara aikata ta. Duk lokacin da ka nusar tar zuwa ga hanyar shiga aljanna, kai fara aikatawa. Ko ba dole ba ne wanda ka faɗa masa yi, amma kai ka aikata. Hafizu ala islamikum, ka gyara, ka kula da addininka. Sannan was'alullaha thabat, mutum ya dinga roƙon Allah, Allah sana da dawoma akan wannan hanya. Ihdina siratal mustaqim, ihdina siratal mustaqim, ka tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. Wannan da nan zukatan bayi yana hannun Allah, yuqallibu haythu sha, Allah ya juya yadda ya ga dama. Nan da nan sai ga mutum mumini da yamma kai mai ya zo mai kafiri, nan sai shirka, nan da sai kafirci, sai ban musulunci. To ka dinga roƙon Allah athabat, tabbatuwa akan addinin Allah. Sannan mutum ya dinga roƙon Allah lafiya a cikin rayuwarsa da kariya har sai ya mutu, har sai ya mutu. Aka ce da Imam Ahmad ibn Hanbal, ka tsira? Ya ce da shaura dai, da shaura har sai mutum ya gaishe aljanna.
Ce da wani bawan Allah ya ce shi da mu huta ne, ya ce sai ka ganka aljanna tsundum. In ka ganka aljanna ka fada ciki, to sai ka tsaya, sai ka huta. A muddin ba ganka aljanna ba da shawara, akwai haɗari gaba, akwai haɗari gaba. Allah ya kiyashe mu. Asalin ke cewa man ahabba an yuzahzaha anin nari wa yudkhal janna, duk mutumin da yake so a nisantar da shi gabarin wuta sannan ya samu shiga aljanna, to lallai ya yi ƙoƙari faltudrikuhu maniyatuhu wa huwa yu'minu billahi wal akhir, ya yi ƙoƙari ya sanya mutuwarsa ta riske shi a lokacin da alhali yana imani da Allah da manzansa. Inda kana so ga wuta nan a ce a wannan matsar da shi ba ruwansa da wuta, a matsar da shi can ba ruwansa da wuta wannan, to lallai kai ƙoƙari mutuwar ka ta same ka kana imani da Allah da manzansa. Haka wannan ya haɗa me da samun mata ta gari, mata mai addini. Ban ce ka samu yan islamiyya ba, ni dai mai addini ne ce. Ta je ka aure musu yan islamiyya su mai addini, wacce za ka kuskure ta tada kai ka manta da hikima ta ce wane mai gida kwana biyu baka yi kiyamun laili ba, mai gida kwana biyu baka yi sadaka ba. A wannan riƙe ta, wallahi riƙe ta sosai. Amma duwa ta ce haba mai gida, jiya fa ka bayar, yau ma za ka bayar. To ka ce Allah shirye ki, Allah shirye ki. Matar da taimake ka a bisa aikin Ubangiji, ba ta binciken asirinka, ba ta tona maka asiri, duk abin da za ka yi na Allah tana taimaka maka, ita ce mata. Aboki, ka samu aboki irin wannan, ka sami 'ya'ya irin wannan, to a ta tafiya a je a haka. A muddin matarka ba haka ba, abokanka ba haka ba, 'ya'yanka ba haka ba, to ta kaka za ka iya samun tabbas za ka mutu ka imani da Allah da manzansa? Mutum mai san ƙarshen sa ba. To wallahi wasu masu kankan ban yin aure, akwai wanda ya aure wa kansa mutuwarsa jahannamarsa. Ba cewa ne kada mutum ya aure, iya aurenka, iya aurenka mai ɗaya biyu, mai biyu uku, uku ya huɗu, mai huɗu ya tsaya nan ko ya ƙara. Ya je garin in ya sun masa kaɗan, ya je akwai bayi ko babu bayi, ya je ya so. To amma ka samu ta da kai ka aljanna, suka ce ba girin girin ba ta mai, in ji kura kenan. To mutum da kansa kada ya kuskure ya mutu sai yana cikin mumini. Faɗinsa la tamutunna illa wa antum muslimun, ala yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna billahi tabaraka wa ta'ala. Karka da ka mutu sai kana kyautar zato ga Allah. Ya za ka kyautar zato ga Allah? Shine ka ce insha Allah za ka dace. Za ka dace. Allah zai baka damar faɗin la ilaha illallah. Insha Allah Allah ya karɓi ayyukan kyakkyawan zato. Sai an muke cewa mutum ya addu'a wa antum muqinuna bil ijaba. Kai addu'a ka sa ranka Allah ya riga amsa. Sai da Umar ke cewa ba na yin addu'a face sai na ji ta kamar an amsa min magaba kida. An amsa min magaba kida. To haka za ka yi wa aljanna. Akwai ka dinga yi wa Allah munin zato. Ka sa katon jari, ka karɓo bashi, ka dilmiya, ka dilmiya, ya dilmiye. Ka yi addu'a, ka je wajen malam, ka ba da goro, ka je wajen kaza, ka yi ga duk abin baya ci. To akwai kai munin zato. Jarabawa ce. Kowa da rabansa, ko na arziki da lokacinsa. Ta lokacinka ne bai ba. Ta ko in ka samu ma halaka ce, sai Allah ya hana ka. Kai haƙuri ya baka aljanna. Haƙuri ya baka aljanna. To me amfani ka ci a yanzu, ka je lahira babu komai? Me amfani ka ci a duniya? Duniyan ma in ka ci kana fama da sai ka yi sakace, nama ya makale, cin haƙori, sannan ciki ya kumbura, sannan ka je ka zubar. A'a, wahala biyu. In ka ɗauko sai ka zubar, punishment. In ka sa za ta lalace, sai ka sa an wanke, sai ka sa an goge, wahala. Kuma ba ka zauna haka ba, wasu ka je ka yi wanka. Subhanallah. Sai ka yi wanka. Shi ma wahala, ka zuba ruwa, ka zuba ruwa, ka sha mai, ka zauna haka mana. Ashe duk wahala ce abu. A aljanna fa, haba malam. Ba ruwanka da irin wannan abubuwa. To akan ka sha wahala a nan, komai sai ka gyara, sai ka kula da shi, me fi dacewa? Ka nemi na aljanna. Allah ka ba mu na aljanna. Bal tabaraka wa ta'ala wa'tasimu bihablillahi jami'an. Malamai suka magana akan hablillah. Wani suka ce hablillah, alhabl, wato asalinta shine hiya ma tawassalu biha ila al-ghaya. Shin duk abin da ake bi a same ta dan a samu biyan buƙata, ita ce alhabl.
To amma za mu ga alhabl a nan, malamai suka ce huwa ahdullah, wato alƙawarin Ubangiji. Wa atasum bi hablillahi jami'an, ay ahdullah, alƙawarin Allah. Kada a kare alƙawarin Allah. Alƙawarin nan shine mu rayu mutu musulmi insha Allah. Wasu malamai suka ce abin da ake da hablullah shine alquran. Hadisai sun zo da dama wanda suke ba su inganta ba, kamar hadisin da Annabi sallallahu yake cewa kitabullahi wa hablullahi almatin. Wannan akwai kadhab a cikin isnadin, shine al-Harith al-A'war, hadisin bai inganta ba. Akwai hadisin inna hadha al-qur'ana huwa hablullahi almatin, shi ma fi isnad Ibrahim ibn Muslim al-Hijri, da'ifi ne, hadisi ne mai rauni. Amma an samu wata ruwaya wanda Imam Ibn Jarir Tabari ya kawo a cikin tafsirinsa, ya kawo isnadin ya jingina zuwa ga Ibn Abbas, isnadi ne mai kyau, yake fassara wa tasum bi hablillahi jami'an wa la tafaqu, ya ce huwa al-Qur'an. To ala kulli hal, hablullah malamai sun fassara da yawa. Daga ciki akwai aljama'a, jama'al musulmai gaba kida. Wani suka ce ikhlasu tauhid lillah, kada ita tauhidi ga Allah, bautawa Allah kadai, babu shirka babu tarayya. Wani suka ce al-islam, hablullahi wal islam. To duk in ka hada su gaba ki ɗaya, al-Qur'an, al-islam, hablullahi al-matin, ahdullah, duk za ka ga sun dawo mai a cikin abu ɗaya, duk kewaya suke akan musulunci. Idan muka duba za mu ga wannan bayan da makaranta sun tattabo masail da yawa wanda za mu rede yanzu mu faɗe su. Allah ya samu dace. An fara magana akan ahli kitab. Ahli kitabin nan daga cikin abin da suke yi, suna hana hanyar imani da Allah, suna kafircewa Allah da manzansa, suna kafircewa abin da aka sauka a cikin tafansu. Aka yi mana faɗa, aka yi musu faɗa a kai, sannan aka ja hankalin muminai akan lallai su tsoron Allah. Aka sake ja hankalin muminai akan su riƙe igiyar Ubangiji, wa ta bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To samun wannan gabaki ɗaya a guri a cunkus, malamai suka ce duk inda aka yabi muminai, inda aka yabi aka umarce su aikata, su alkitabi ba sa yi. Alkitabi ba sa tsoron Allah haƙƙa taqwa, ba sa iya ta sami bi hablillah. Duk alƙawarin suka yi sun karanta. To kai musulmi kada kai aiki irin na ahli kitab. To duk lokacin da kaucewa ahli kitabi, hakika ka samu tsira, ba za ka fada cikin lagon da suka fada ba, kuma al'ummar mu za ta samu tsira yadda muke fata ta samu tsira a yanzu. Saboda lallai an sallam ya gaskiya yake ce al'ummai za su yi ca a kanku, sun yi mana ca a kai. Abincin mu ta hanyar sai ke zuwa, tattalin arzikin mu ta hanyar sai ke zuwa, naira nan da muke amfani su suka ba mu ita. In muka haƙo mai ba ma ita cewa sai muka yi musu. In za mu karɓo bashi sai sun sa mana sharaɗai, su suke juya mu. Jirgi su suke ba mu. Eh, siya ina fi muna siya mota a wajen su muke siya, ba ma motar mu ta kanmu. Me muke namu? Abin da muke namu, mu haɗa husuma ni da kai, me rikici, na zage ka zage ni, shine namu, made in Nigeria kenan. To lallai akwai muka bi tafarkin su, Allah ba su dama su samu taqwa haqqa tuqati sun ki, i'tisam bi hablillah sun ki, to mumi za ga nasara bi idnillahi. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullah.